لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 2 ga watan Zulqada, hijira 1442, wanda ya daidai da ranar 12 ga watan 6, 2021 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratul Baqara. Wannan shine zai zamo darasinmu na 212 a cikin wannan sura. Sannan muna cikin aya ta 275, faɗin Allah ta'ala: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس، ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ta'ala ya ce: alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas, ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا، فمن جاءه موعظة من ربه فانتهى فله ما سلف وأمره إلى الله، ومن عاد فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. Wannan ayar muna cikin karatunta, wannan shine darasinmu na biyu a cikin wannan aya, wanda mun faro daga inda Allah subhanahu wata'ala yake sanar da mu cewa masu cin riba ba sa tsayuwa face kamar yadda wanda shaidan ya shafe shi da cutar farfadiya yake tashi. Ba za su tashi ba, ko ba sa tashi face kamar wanda shaidan ya shafe shi da cutan farfadiya yake tashi yana magagi. Zalika bi annahum qalu innamal bai'u mislu riba. Wannan azabar da ta same su saboda kadai sun ce wato ai shi ma ciniki kamar riba yake. Suka kwatanta ciniki da riba, suka ce ai shi ma ciniki, kasuwanci kamar riba ne. Yadda mutum zai sayo abu $5 ya sayar da shi $10, to ai shi ma kamar haka ne. Mutum zai bayar da $5 a dawo masa da $10, kaga ai ba wani bambanci. Allah ta'ala ya mayar musu da martani cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma sai Allah ta'ala ya halatta kasuwanci ya kuma haramta riba. A darasin da ya wuce mun yi bayani akan wato bambanci da yake tsakanin kasuwanci da riba, da kuma illar da malamai suka hararo wadda ta sa aka halatta kasuwanci aka kuma haramta riba. Muna cikin gabar da Allah ta'ala yake cewa wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba, kuma sai Allah ya halatta kasuwanci ya kuma haramta riba. Mun yi magana akan kasuwanci, da yake mun yi alkawarin takaita bayani, shi yasa da muka zo kan maganan kasuwanci ba mu tsawaita ba, sai muka yi ishara zuwa ga cewa sauran bayanai da mutum yake buƙata sai ya koma littattafai na fiqhu na al-mu'amalat, sai ya samu cikakken bayani. A ciki mun taɓo Takaitaccen bayani game da kasuwanci. Mun yi bayani akan rukunan kasuwanci, muka kuma yi bayani akan sharuɗansa da irin kasuwancin da ya haramta. To amma wannan sai ya buɗe mana ƙofar tambayoyi. Muka samu tambayoyi har guda biyu, musamman a sharuɗan kasuwanci da muka ambata. Mun ambaci sharuɗan kasuwanci guda bakwai, wanda a ciki sai aka samu ɗaya daga cikin wannan sharuɗa an samu tambaya a kansa, wanda za mu maimaita wa'annan sharuɗan a gurguje, sannan sai mu yi bayani a kan tambayar da aka yi insha Allah. A darasin da ya gabata muka ce daga cikin sharuɗan kasuwanci wanda sai sun cika sannan kasuwanci ya inganta, akwai attaradi, yarjejeniya tsakanin mai saye da wanda aka sayarwa. Yarjejeniya tsakanin mai saye da wanda aka sayarwa. To da muka zo wancan karatun kawai mun faɗi abin ne sardan ba tare da kawo wasu dalilai ba saboda mu takaita. Amma yanzu watakila za mu iya ɗan ƙara wani abu na haske fiye da wanda ya gabata. Muka ce sharaɗin farko a samu yarjejeniya, don Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ya ku masu imani, Allah ya ce kada ku ci dukiyoyinku tsakaninku da ɓanna, sai dai idan kasuwanci ne an taradin minkum, bisa ga yarjejeniya daga gare ku. Ashe dole sai an samu yarjejeniya tsakanin mai saye da mai sayarwa, shine sharaɗin farko. A hadisi manzo Allah yake cewa innamal bai'u an taradin, kasuwanci kadai yana tabbata ne bisa ga yarda, yarjejeniya tsakanin mai saye da wanda aka sayarwa. Hadisin Ibn Majah ya fitar da shi da wasu daga cikin malaman hadisi daga Abi Sa'id Al-Khudri radiyallahu an. Sharadi na biyu muka ce ya kasance ja'izut tasarruf. A nan wajen fassara ma'anar ja'izut tasarruf sai muka ce abinda yake ya halatta daga cikin abubuwa da ake saye ko sayarwa. To amma daidai a wancan kuskure ne, daidai shine ja'izut tasarruf ana maganar wato shi wanda zai sayar din ko wanda zai saya, al'aqid wanda zai saye ko wanda zai sayar, wanda zai saya ko wanda zai saya zama ja'izut tasarruf. Kenan ba abin da za a saya ba, ba hajar kasuwancin bace za ta zama halal a yi amfani da ita. A'a, shi wanda zai sayi ko wanda za a sayarwa, da sharaɗi kowanne daga cikinsu ya zama ja'izut tasarruf ne, ma'ana ya halatta a shari'a ya yi tasarrufi, shari'a ta ba shi damar yin tasarrufi da dukiya. Kuma wanda shari'a ta ba shi dama ya yi tasarrufi shine baligan, aqilan, hurran, rashidan, wanda ya kasance baligi, mai hankali, ɗa ba bawa ba, sannan ya zama kintsatse shiryayye, ba wanda yake wawa ba. To wannan shi kaɗai ne wato yake halatta ya yi tasarrufi. To wannan idan ya saya ko ya sayar, to shi kenan an samu sharaɗi na biyu. Sannan sharaɗi na uku muka ce shine ya zamo abinda za a sayar din ya zama mulkan ne lil ba'i, abinda za a sayar ya zama mallakar mai sayarwa ne, mallakarsa ne. To wannan ne muka buɗe ƙofar tambaya. Ita ce tambayar da aka turo akan cewa to akwai wani nau'in kasuwanci da ya shigo yanzu, mutum yana nan a Nijar ko a Yamai ko a Maradi ko Zandar ko Tawa, to shi ya zama shi wakili ne na wasu masu kuɗi da suke Dubai ko China ko wata ƙasa. Sai idan ka zo kana buƙatar wasu kaya a wajensa, za ka zo ka nuna masa kalar kayan da kake so. To kayan akwai samfarinsu, za a nuna maka ka zaɓi wanda kake so. Idan ka zaɓa, to shi kuma sai ya buga daga can, wato abin nan shugabannin nashi da suke Dubai ko China sai su aiko masa da kayan. Idan suka aiko masa da kayan, to kuma sai ka zo sai ka karɓa, shi sai zama wakili ne. To an ce dole ba za ka sayar da kaya ba sai sun zama mallakarka, shi kuma wannan ba mallakarsa ba ne ba. Suka ce to yaya wannan kasuwancin yake? Shine muka ce ai akwai ƙarin bayani da ya kamata a ce mun yi tun a wancan lokaci, wanda kuma saboda mu takaita ya sa ba mu yi shi ba, amma ya kamata a ce mun yi wannan ƙarin bayanin. Shine dan an ce abin ya zama mallakarka, to ko ya zama mallakarka ko kuma za ka tsaya a matsayin mamallakinsa, ko ya zama mallakarka ne ko kuma kai za ka iya tsayawa a matsayin wanda yake mallakarsa, kamar ya zama kai wakili ne. Kamar wakili ya halatta wakilci a cikin kasuwanci, an gane ko? Ya halatta ka wakilta wani, ba laifi. Da haka akwai wakilci a cikin kasuwanci. Ko mutum ya bar wasiya, in ko ya zama waliyinsa ne zai yi tasarrufi, waliyinsa ne, Shi mai dukiyar yaro ne ko bai da sai waliyin sai ya tasarrufi. Kaga ba tashi bace, amma tunda waliyin mai dukiyar ne zai iya tasarrufi da ita, zai iya sarrafa ta, saboda shi waliyi ne, waliyin mai dukiyar ne. Ko kuma a ce maka ka duba mun, kana makotaka da mutum zai tafi wani guri sai ce wani da Allah ka duba min kayana, in mai saye ya zo ka kula ka saida mushi. Kaga ba kayanka ba ne, amma mai kayan ya baka izini in mai saya ya zo ka saida masa. To kaga kana iya sayar masa, kayan sun zama kamar naka, saboda an wakilta ka ka kula ko kuma ka sayar. To wannan duka suna shiga. To haka sai mu koma kan tambayar cewa tunda kai wakilin su ne, babu laifi kana iya sayar da kayan su tunda sun wakilta ka, sun baka dama. To amma ƙarin bayanin da muke so mu yi a nan shine kar a yi ciniki sai an kawo kayan. Kar a yi ciniki. Idan aka zo kuka yi ciniki aka kashe magana, ka biya kuɗi, sannan a yi magana a turo kayan, wannan bai halatta ba. Saboda manzo Allah ya ce la tabi ma laysa indaka, kada ka sayar da abin da baya gurinka. Wannan hadisi ne na manzo Allah ya gaya ma wani sahabi ana ke masa Hakim bin Hizam, ya ce kada ka sayar da abin da baya hannunka. Duk abin da zaka sayar ya zama ya shigo hannunka tukunna. Kenan kaya suna Dubai, kar ku yi ciniki har ka saida su a baka kuɗi, ko ma ku yi ciniki ciniki ya faɗi ko da ba a ba da kuɗi ba, ku yanke ciniki akan kaza za ka bayar, ka yarda na yarda, alhali kayan ba sa nan, to wannan baya halatta. Amma in ka ga samfarin kayan da kake so aka nuna maka kace ga irin wanda kake so, to shikenan sai ka jira sai an turo kayan. Idan aka turo kayan suka zo, to shikenan sai ka zo sai a yi ciniki. Wannan shine abin da yake halatta a shari'ance. Wannan ƙarin bayani kenan dangance da wannan gaba da aka yi tambaya a kanta. Sannan sharaɗi na huɗu ya zamo abin da za a sayar ɗin nan ya halatta a yi amfani da shi a shari'a. Ba a sayar da giya ko alade ko mushe ko kayan kaɗe-kaɗe, wannan shi ma haramun ne. Sharaɗi na biyar muka ce ya zama abu ne da za a iya sallama shi nan take. Abin da ba za a iya sallama shi ba kamar babu shi ne, kamar kifi a cikin ruwa ko wani abu irin wannan, kaga akwai garari, ba za ka iya ɗaukar shi ka bayar ba a lokacin da cinikin ya faɗi. Sai abin da in an gama ciniki za a iya ɗaukar shi a miƙa shi. Sannan muka ce dole sil'a ɗin ta zamo sananniya ce, abin saye ɗin ya zamo sananne ne, gashi an kawo shi an gan shi, mai shi ya duba ya bincika ya tabbatar ya yi masa, ko kuma a bashi siffofinsa wanda zai bambanta shi daga waninsa, a bashi cikakken siffofin kayan, to in ya ji sun yi masa sai a kulla ciniki. Sannan ya zama kuma kuɗin kayan sanannu ne, shi ma shine sharaɗi na bakwai, kuɗin kayan sanannu ne. Kada a ce an kulla ciniki to na sayar kawai ka ɗauki ka tafi ba tare da an yanke wa kayan kuɗi ba. Dole a san a bisa wani farashi aka sayar da kayan, dole a iyakancewa wato wannan kadara ta sayarwa kuɗi, a san kimar ta, a yi mata kima, a ce kaza take, ku yi ciniki har ku samu yarjejeniya tsakaninku. Don haka dole abin kasuwancin a masa kima. Ka ɗauka ka tafi a zuwan cewa ko nawa ya kama na yarda kawai na ɗauka na tafi. Dole sai ka san wannan abin da ka ɗauka na nawa ne, nawa kuɗinsa yake, nawa ƙimarsa take, ka san nawa ƙimarsa take, kuma an sanar da kai ka yarda ka ɗauka cewa za ka biya a haka, sannan kasuwanci yake kulluwa. Wannan su ne sharuɗa guda bakwai wanda muka maimaita a gurguje. Tambaya ta biyu shine wani ɗan uwa da ya tambaya akan cewa daga cikin bai'atani fi bai'a da muka yi magana, mun yi magana akan wani nau'i wanda shine abin da malamai suka ce suka fassara bai'atani fi bai'a da shi, shine misali a yi ciniki biyu a cikin ciniki ɗaya. Ka sa wa mutum sharaɗi, zan sayar maka da kayan nan nawa, amma da sharaɗi kai ma za ka sayar min da kayanka kaza. Zan sayar maka da gonata, amma da sharaɗi kai ma za ka sayar min da gidanka. To sai a ce to ni zan sayar maka da shi akan kaza, kai ma da sharaɗi za ka sayar min da naka akan kaza. Sai ka ce na yarda. Sai zama idan wannan cinikin ya faɗa, wancan ma ya faɗa. To malamai suka ce wannan baya halatta, ciniki biyu a cikin ciniki guda. To shine ya tambaya cewa to idan suka yarda, wannan ya yarda, wannan ya yarda, cinikin yayi ko bai yi ba? Muka ce bai yi ba. Yanda abin da ya kamata su yi shine, in har ma ya sa masa sharaɗin zan sayar maka kayana, amma da sharaɗi kai zaka sayar min da kayanka kaza, to yanzu a gama wannan cinikin da farko. In ya ce eh na yarda zan sayar maka, to yanzu ciniki biyu za a yi ba ciniki guda ba. Ka zo mu yi cinikin gona ta, nawa ta kama, kaza kaza kaza. Idan muka yi yarjejeniya, wato ciniki ya fada, in biya ka kenan, sai kuma a dawo a yi cinikin gidan. In an sa sharaɗin ba laifi, ana iya sa sharaɗi cikin kasuwanci, akwai khiyaru shart a cikin kasuwanci, amma kuma kar a yi cinikin biyu, in wannan ya fada wannan ya fada a cikin kasuwanci guda.
Zan sayi gidanka miliyan 2 da sharaɗi kai ma kuma gonarka miliyan 1. In ka yarda da wannan, to wancan ma shi ma ya tabbata. To wannan bai halatta ba, saboda ciniki biyu ne a cikin ciniki guda. Malamai sun fassara bai'atani fi bai'a da wannan. Amma na yarda zan sayar maka da gonata, amma mu yi wannan cinikin mu ƙare. Idan muka yi cinikin gida muka ƙare, na baka kuɗi ka karɓa gona ta, gida ya zama nawa. Yanzu kuma sai mu dawo mu yi cinikin gona daga baya, wadda ka sa sharaɗin cewa zan sayar maka da ita. Sai mu kulla wani ciniki, na sayi kaza a albarka, na sayi kaza, har cinikin ya faɗa. Shikenan, in cinikin ya faɗa a haka, kaga ciniki biyu ne. Wancan sharaɗi ne aka sa kawai, amma cinikin biyu ne, ba ciniki ɗaya ba ne. In an yi wannan babu laifi, wallahu a'lam. To wannan shine ƙarin bayani da muka samu a yau wanda uwa suka yi tambaya akai. Allah ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a. Wannan baya ne muka koma, sai mu koma inda muke, wa harrama riba, kuma ya haramta riba. Wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba. Muka ce lafazin riba a nan, wa harrama riba, ya haɗi ɗaya dukkan wani nau'in riba. Duk wani nau'in riba haram ne, duk wani nau'in riba. Saɓanin kasuwanci da muka ce albai'a, duk da zahirinsa ya haɗi ɗaya dukkanin nau'ukan kasuwanci halal ne, amma shari'a ta bi diddigin wasu kasuwanci ta ga suna da illa, shi yasa aka haramta wasu daga cikin nau'ukan kasuwanci wanda muka yi bayanin su a satin da ya gabata. To amma ta ɓangaren riba, ba wata riba da take da amfani ko take da alkhairi. Da haka duk nau'in riba gaba ɗaya, kowane iri ne, haramun ne. Wannan kenan, wannan mun faɗi wannan. Sannan muka faɗi saɓanin malamai dangance da shi lafazin riba ɗin. Yana nan a ma'anansa ta asali wadda aka sani a lokacin jahiliya, shine ka bayar da bashi, in za a dawo maka da shi, a dawo maka da shi da ƙari, ko kuma ta samu wata ma'ana sabuwa a istilahi na shari'a. Wasu malamai suka ce tana nan a ma'ananta ta asali, wanda mun yi bayanin su a satin da ya gabata. Wasu suka ce a'a, ta samu wata sabuwar ma'ana a istilahin shari'a, wanda kuma wannan shine magana mafi inganci, kuma shine ra'ayin jumhurin malamai. Wanda kuma dalilin da yasa suka faɗi haka, hadisai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wasu maganganunsa ne, wasu ayyukansa ne, wanda mun karanto usul ɗin su ne hadisai guda shida wanda muka karanto su a satin da ya gabata a ƙarshe ƙarshen tafsirinmu. Mun zano hadisai guda shida, in ba manta ba, a gurguje, wanda wa'annan hadisan guda shida su ne usul na hadisan da suke magana akan riba, su ne asalai na hadisan da suke magana akan riba. To ƙarƙashin wa'annan hadisan ne malamai suka tabbatar da cewa riba ta can ma'ananta ba wadda aka sani ba ce a lokacin jahiliya kaɗai, ma'ananta ta ƙara faɗaɗuwa, ta samu wani ƙarin ma'ana a shari'a. Shi yasa ƙarƙashin wa'annan hadisai guda shida da muka karanta a satin da ya gabata, malaman fiqhu suka tabbatar da nau'ukan riba har guda uku. Suka tabbatar da nau'in riba nau'i daban-daban har guda uku. Nau'in farko akwai wanda suke kira ribal jahiliya, riba ta tun lokacin jahiliya, wanda wasu suka takaita ribar akan wannan kadai. To akwai wanda sun wato sun fa'inci riba ta jahiliya har yanzu tana nan a matsayinta na riba. Ita ce ta farko. Wacce ce riba ta jahiliya? Ita ce ziyadatun ala daini li ajali ta'khir, mutum yayi ƙari akan bashi saboda me? A yi masa jinkiri. Zan baka bashi lokaci kaza, zaka kawo kaza, shine ruwa da zaka ƙara. Idan lokacin yayi ka kasa biya, to sai a ƙara maka lokaci, kai kuma ka ƙara ruwa. Ita ce irin riba ta bankuna yanzu wadda suke amfani da ita a yanzu. To wannan ita ma ita ce riba ta farko, wanda kuma ita ce ribal jahiliya. Nau'i na biyu akwai ribal fadl. Ribal fadl shine ziyaratun fi ahad al-iwadaini fi bai'i sinfi bi sinfihi min al-asnaf al-madhkura fi hadisi Abi Sa'id wa Ubada bin Samit. Shine ƙari a ɗaya daga cikin abubuwan musanya guda biyu. Za mu yi musanyar abubuwa guda biyu ta ɓangaren abin da ya shafi ciniki, kuma ya zama abubuwan guda biyu sun fi ɗaya ne daga cikin dangogin abubuwa na riba wanda hadisin Abi Sa'id ya ambata da Ubada bin Samit, wanda dangogi abubuwa ne guda shida hadisan suka ambata. Akwai dabino, akwai alkama, akwai sha'ir, akwai gishiri, akwai zinari da azurfa. Abubuwa guda shida. Wayannan su ne asalai wanda nassi ya zo a kansu, wanda riba take shiga cikinsu. To wani abubuwa guda biyu, idan za a yi musanyar su iri ɗaya daidai wa daida, in dai za a yi musanyar jinsinsu, to dole ya kasance ba za a samu fifiko ba. Kar a samu, in za ku yi musanyar zinari da zinari, kar a samu fifiko. Azurfa da azurfa, kar a samu fifiko.
Alkama da alkama, dabino da dabino, sha'ir da sha'ir, gishiri da gishiri, kar a samu fifiko. In an samu fifiko, shi ake cewa ribal fadl. Sannan nau'in riba na uku shine riban nasi'a, riba ta jinkiri. Wa huwa bai'u shay'in min tilka al-asnaf bi muslihi mu'akhkhara, shine a sayar da ɗaya daga cikin wa'ancan dangogi da muka ambata da irinsa, amma kuma tare da jinkiri. A sayar maka da shi tare da jinkiri. Mutum ya baka jika 10, ce yana son canji, sai ya ce maka to ka je gobe ka dawo a baka canji. Kaga an samu jinkiri, an samu canjin kuɗi da kuɗi, ba a samu ƙari ba. Nan ba a samu ribar fadli ba, amma an samu ribar nasi'a, wannan jinkirin da aka samu. Da haka in baka, wato in baka kwano 10 na dabino, da zummar kai ma za ka bani kwano 10 na dabino. To amma kuma sai a ce nawa kwanon 10 ga su, naka kuma, wato ko kuma naka kwanon 10 gashi ka kawo min su, ni kuma nawa kwano 10 ka je sai gobe ko jibi ka zo ka karɓa. Da wannan jinkirin da aka samu riba ne, shi ake ce wa riban nasi'a. Idan za a yi musanyar abubuwa da wannan da wannan, to kar a samu jinkiri, a yi shi mislan bi mislin, daidai wa daida, kar a samu fifiko. In an samu fifiko shine ribal fadl. Sannan a yi shi yadan biyadin, hannu da hannu, kar a samu jinkiri. In an samu jinkiri shi ake cewa riban nasi'a. To wannan su ne nau'ukan riba guda uku da malamai suka ambata. Imamu Malik ko mazhabar Malikiya sun ƙara nau'i na huɗu, shi ce shine ma yaqulu ila wahidin min al-asnafi bi tuhmati at-tahayyul ala riba, shine abin da zai koma zuwa ga nau'ukan wa'incan riba din da muka ambata a baya, amma kuma ta hanyar wata dubara da za a yi, a yi dubara, wato me ake ce mashi, a yi wani abu na wayo ko dubara, a yi riba da wayo da dubara, wanda shine wasu malamai suka fassara shi da bai'ul ina. Su kuma Malikiya ba sa ce masa bai'ul ina, suna ce masa buyu'ul ajal. Buyu'ul ajal suke ce. Su bai'ul ina sun fassara bai'atani fi bai'a, shi suka fassara da bai'ul ina. Amma shi wannan kuma da malamai suke fassara shi da bai'ul ina, su kuma Malikiya sai suka fassara shi da biyu'ul ajal. Shine ka sayarwa mutum abu kuɗi hannu, wato bashi. Ya zo wajen ka neman ramcen kuɗi, misali mutum ya zo wajen ka neman ramcen jika 100, sai ka ce ba ni da jika 100, amma ga kadara ƙimar ta jika 100 ne, ka ɗauka ka je ka sayar, ka yi harkan ka, daga baya ka kawo min jika ta 100, amma ba ni da kuɗi hannu da zan baka. Sai ka bashi wannan kadaran wanda ƙimar ta jika 100 ne. To idan ya tafi sai ka ce to kuma za ka sayi wannan kadarar daga gare shi, ku zo ku yi sabon ciniki. To sai ka saye ta ƙasa ga yanda ka bashi ita a bashi, sai ka saye ta a wajen shi jika 80 ko jika 80 da goma, jika gomiya tara kenan. To kaga a nan dubara ce aka yi ta riba. To wannan Malikiya shi ma sun sa shi wani nau'i ne na riba, suna kiransa biyu'ul ajal. To amma wannan shine asalin bai'ul ina din, shine asalin bai'ul ina, shi ma baya halatta. Su Malikiya sun yi hujja da ɗaya daga cikin hadisan nan da muka karanta a satin da ya gabata, hadisin ƙarshe, hadisin al'aliya, hadisin Aliya wadda muka karanta, wadda ta ce ta zo Madina ta haɗu da Nana Aisha, ta ce sun yi wani ciniki da Zaid bin Arqam, ta sayar masa da baiwa da dirhami 800. Daga baya kuma ya kai ta kasuwa yana saidawa, ta je ta saye shi a wajensa da dirhami 600. Har Aisha ta yi mata inkari akan wannan, ta ce ki je ki gaya wa Zaidu in bai tuba ba to ya lalata jihadinsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To har ta tambaye ta, ta ce to me zaki ce idan na karɓi asalin kuɗi na, ban karɓi ƙari ba, na karɓi asalin kuɗi na? Sai Aisha ta ce mata ai duk wanda wa'azi ya zo masa daga ubangijinsa sai ya hannu, to abin da ya gabata an yafe masa. To Malikiya sai suke hujja da wannan hadisin akan wancan ciniki, suka kira shi da suna biyu'ul ajal. Hujjar su shine wannan hadisi wanda muka ce hadisin an yi maganganu a kansa, amma kuma hadisin a jamhur sun yi aiki da shi, sun yi aiki da hadisin duba da wasu hanyoyi da aka bi aka ƙarfafa hadisin, kuma hadisin ya inganta. Amma a wajen Imamu Shafi'i hadisin bai inganta ba. Shi yasa a mazhabar Shafi'iyya wannan cinikin ya halatta. In kai dan mazhabar Shafi'iyya ne, wannan bai'ul ina halal ne a abin nan a mazhabar Shafi'iyya, kamar wannan nau'in cinikin da muka ambata, shine ka sayi abu a wajen mutum a jika 100, daga baya kuma ka koma ku kulla sabon ciniki ya sayar maka da shi jika 80. Wannan a mazhabar Shafi'iyya suka ce halal ne, ba laifi, saboda su wancan hadisin bai inganta ba a wajensu. Shi Abu Hanifa shi yake cewa yana halatta idan wani abu ya gitta ba kuɗin da aka kulla ciniki a kansa ba.
Misali, idan ka sayi abun, mutum ya baka kimar, wato ya baka bashin kaddara wadda kiman ta jika 100 ne, ka je ka sayar, daga baya ka kawo masa jikakka 100. To idan kana son zaka saye ta a wajen shi, sai dai ka saye ta da wani abu ba kuɗi ba. Kun gane ko? Sai ka saye ta da wani abu ba kuɗi ba, ko kuma ka saye ta da kuɗin da ba shi ne nau'in kuɗin da kuka kulla cinikin farko da shi ba. Misali, kun yi ciniki ne, zai baka zinari, zai baka garam kaza na zinari. To yanzu sai ku zo ku yi ciniki ya baka azurfa. To wannan a mazhaban Abu Hanifa ya halatta. Ko kuma ka bashi wato kaddara wadda kimar ta jika 100 ne bashi, da nufin zai kawo maka jika 100 nan da wata ɗaya, sai kai ta kasuwa yana sayarwa, sai ka gani kuma kace za ka saya. To idan za ka saye ta ne, ka bashi wani abu wanda ba kuɗin da kuka yi, ba kuɗi ba. Za ka bashi wani abu ba kuɗi ba, ku kiyaye, za ka bashi wani abu wanda ba kuɗi ba, sai kuka kulla ciniki. To ko da wannan abin da za ka bashi bai kai kimar waɗancan kuɗin ba, su a masabar Abu Hanifa suka ce ba laifi. Abin da zai zamo laifi shine ka saye ta da irin kuɗin da kuka yi cinikin farko da shi. Ya zamo ka saye ta da jika 80, kuma alhali zai kawo maka jika 100, to nan kuskure ne. Amma in ka saye ta da naira 18,000 ko naira 25,000 misali, dan ban san mai farashin naira ba, kawai kirtata nake ina faɗa, an gane ko? Ka sayar masa jika 100, yanzu shi kuma za ka bashi ne, wato sai ka dawo ka saye ta da naira 20,000, ya halatta. Ko ka saye ta da naira 100,000 ko naira 20,000, ba laifi, tunda kuɗin da kuka kulla cinikin farko saifa ne, yanzu kuma wannan ciniki na biyu naira ce, to ba laifi. Amma ya zama kuɗin iri ɗaya ne, shine zai zama laifi. Wannan a mazhabar Abu Hanifa ne. Amma mazhabar Malik da mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal baya halatta mutlaqan ka saye ta da ƙasa da farashin farko, wanda kuma shine kaurin da yafi inganci. Ina fata an fahimta. To wannan kenan. Don haka wannan shine nau'i na huɗu da aka samu, wanda malamai suka kira shi da cewa shi ma wani nau'i ne na riba, bayan waɗancan nau'uka guda uku da muka ambata. Daga cikin malamai akwai wanda suka riya cewa lafazin riba yana kunsar duk wani bai, duk wani mummunan ciniki, duk wani bai'in fasid, duk wani gurɓataccen ciniki ana iya kiransa da suna ciniki na riba. Wanda suka faɗi wannan sun yi hujja da hadisin da muka karanta dai a satin da ya gabata, hadisin na Aisha, wadda take cewa manzon Allah da ya karanta ayar kuma sai ya haramta sayar da giya, ya haramta kasuwancin giya. Sai ce kenan duk wani lala gurbataccen kasuwanci ana iya kiransa da suna mai kasuwanci na riba. Ibn al-Arabi al-Maliki ya karkata zuwa ga wannan ra'ayin. Don haka mas'aloli na wannan babi suna da yawa, rassansa suna da yawa. Abinda zai kulle maka shi ya dan tsutsuke maka shi wuri ɗaya, ka dan fahimci wani abu a taƙaice game da shi, shine ka lura da illar da kowanne ya yi hujja da ita game da riba. Menene illa da ta sa abu kaza riba ta shiga cikin kaza? Kowanne yana da illarsa, kuma dukansu sun yi saɓani akan illolin, sun yi saɓani akan illoli. Me illar kaza, me illar da ta janyo abu kaza riba ta shiga cikinsa? Abu Hanifa yake cewa illar shine kasancewar abun ya zamo abu ne da za a iya auna shi, za a iya auna shi da kwano ko da sikeli. To idan za a yi musayar jinsinsa da jinsi, to wannan ya zamo mai, ya zamo riba. A mazhabar Abu Hanifa, duk abin da awo yake shigarsa, awo na kwano ko awo na sikeli, to idan za a yi musayar jinsinsa da jinsinsa, to baya halatta a samu jinkiri, baya halatta a samu fifiko. Idan za a sayar da jinsinsa da jinsinsa, in dai har za a iya auna shi da kwano ko ma menene, in dai har za a iya auna shi da kwano ko sikeli ko ma me, to baya halatta a yi musayar jinsinsa da jinsinsa tare da fifiko ko kuma tare da jinkiri. Kowanne aka yi to an yi riba. Da haka sai ya hana sayar da ƙasa sashenta da sashi da fifiko. Idan za ka sayar wa mutum tifa ɗaya ta ƙasa ta rairayi da tifa biyu ta ƙasa ta wani nau'in rairayi wanda ba irin naka ba, a masabar Abu Hanifa haramun ne. Ko ƙasa ce, in siminti ne haka, ko ma mene ne, in dai har za a iya auna shi, siminti, ƙasa, ko ma mene ne, in za a iya auna shi, in dai har ana iya auna shi, to idan za a musanya shi da juna, to baya halatta a samu fifiko ko a samu jinkiri. Ya ce amma ya halatta ka sayar da burodi ɗaya da biredi biyu, Ba laifi mutum ka sayarwa mutum buredi guda biyu ya baka buredi guda ɗaya, tunda biredi ba a iya auna shi, ba a wani da ake iya auna shi. Da ka dan ka sayarwa mutum biredi ɗaya ya baka biredi biyu, a mazhabar Hanbaliya, a wato abin nan mazhabar Abu Hanifa, wannan babu laifi, saboda abu ne da wato awo baya iya shigarsa. Wannan shine asalinsa, shine abin da ya ɗauka a matsayin illa. Ma'ana duk abin da ake iya auna shi, to riba shine riba take shiga. Kar a ƙara wajen musanyar jinsinsa da jinsinsa, kuma kar a samu jinkiri. Imamu Shafi'i shi kuma sai ya ce to idan abin kuɗi ne, dan shi Abu Hanifa abin ko da ko kuɗi ne, tunda kuɗi ma ana iya auna zinari da azurfa, su ma auna su ake yi. To amma a wajen Imamu Shafi'i ya ce illar a cikin kuɗi, a cikin zinari da azurfa, shine kasancewar su kuɗi ne. Illar shine kasancewar su kuɗi. To duk abin da zai amsa ma'anar kuɗi, zai tsaya a matsayin kuɗi da za a yi zuwa kasuwa a sai abu kaza kaza da shi, to baya halatta a yi musayar jinsinsa da jinsi da fifiko ko tare da jinkiri. Da haka illa ɗin ita ce as-samaniya a wajen Imamu Shafi'i, kasancewarsa kuɗi. Idan kuɗi ne, kowane irin kuɗi ne, zinari da azurfa shine asali, to duk wani kuɗi kuma ya shiga ciki. In za a yi musayar jinsinsa da jinsi, to kar a samu fifiko kuma kar a samu jinkiri. Amma a wajen abin da ba zinari da azurfa ba, Imamu Shafi'i ya ce to illar ita ce kasancewarsa abinci. Illar ita ce kaunuhu mat'uman jinsan, kasancewarsa abu ne da za a iya cinsa, to musayar jinsinsa da jinsinsa baya halatta. Ko menene, in dai abinci ne da za a iya ci, to baya halatta a yi musayar jinsinsa da jinsinsa da fifiko ko kuma tare da jinkiri. Don haka baya halatta a yi musayar gari da biredi, garin fulawa da biredi, baya halatta a yi musayansu da fifiko, tunda shi biredin da garin fulawan aka yi shi, jinsi ɗaya ne. Da biredin da garin fulawa jinsi ɗaya ne, don shi biredin da fulawa aka yi shi, kun gane? Da haka ba a musayar fulawa da biredi da fifiko, saboda jinsin su ɗaya, kuma abinci ne, kuma jinsin su ɗaya. Wannan a wajen Imamu Shafi'i kenan. Haka kuma baya halatta a sayar da shi da fifiko, kuma baya halatta a sayar da su da jinkiri. Yace sawa'un biredin wanda aka sa masa abin nan ne, aka sa masa wannan sinadarin da ake sa masa ya kumbura, ko wanda ba a sa masa shi ne aka bar shi haka ya zama baya da kauri. Akwai burodin da ake yin sa kawai ya zama haka kamar waina haka, baya da tudu. Akwai kuma wanda za a sa masa wani sinadari ya yi kauri. To ce duka in za a yi musanyar su, dole a yi shi daidai wa daida kuma hannu da hannu, saboda kowanne abinci ne. Da haka a wajen Imamu Shafi'i baya halatta ka sai da kwai ɗaya da kwai biyu, ko da kwan zabi ne da na kaji, ba halatta ka sai da kwai ɗaya da kwai biyu, dole sai dai kwai ɗaya da kwai ɗaya. Baya halatta ka sai da rumman ɗaya da rumman biyu. Baya halatta ka sai da kankana ɗaya da kankana biyu. An gane ko? Baya halatta wannan kankana ɗaya da kankana biyu, duka wannan a wajensa baya halatta. Baya halatta a sayar da shi da fifiko, kuma baya halatta a samu jinkiri, domin kowanne abinci ne. Wannan a sabuwar maganarsa ne, wannan maganarsa ta ƙarshe wadda mazhabarsa ta ginu a kai. Amma a can baya yana da wata magana da yake cewa illar ita ce ya zama abu ne da ake iya abinci ne da ake iya aunawa, ya zama abinci kuma wanda ake iya aunawa, shine maganarsa ta farko. Amma daga baya kuma sai ya mai da shi abinci zalla kawai. In dai abin abinci ne, abinci na ɗan adam da zai iya ci, to baya halatta a yi musayarsa, wato irin, wato a yi musayar jinsinsa da jinsinsa tare da fifiko ko kuma tare da jinkiri. To idan muka dawo mazhabar mu ta Malikiya, su ibarorinsu sun sha bamban. A wajen kuɗi dai su ma suna tare da Imamu Shafi'i cewa illar shine athamaniya. A wajen kuɗi illar shine kasancewar abin, a wajen zinari da azurfa nake son cewa, a wajen zinari da azurfa illar ita ce athamaniya, kasancewarsa kuɗi ne, suna tare da Imamu Shafi'i. To amma a wajen abin da ba kuɗi ba, to nan ne ibarunsu suka sha bamban. To amma mafi kyan abin da wato aka gina mazhabar a kai shine kasancewar abin ya zama muqtatan mudakhar, ya zama abu ne da ake iya cin sa kuma abu ne da ake iya ajiye shi. Ya an ce qut, abin da yake iya zama a matsayin abincin mutum da zai iya rayuwa da shi shine qut, ba abinci kawai da zaka iya ci ba. Qut shine abu wanda za a iya zai zama a matsayin abinci. Akwai abin da abin marmari ne, ba za ka iya mayar da shi ya zama abincinka na dindindin ba. Su Malikiya ba sa sa shi a nan. Sai abincin da zai iya zama abincinka na dindindin irin su shinkafa, alkama, hatsi da sauransu. Sannan kuma ya zama abu ne da ake iya ajiye shi ya ɗauki lokaci ya daɗe a ajiye.
To a wannan shine illar a wajen Malikiya. Sai suka ce kamar alkama, kamar sha'ir, kamar dabino, kamar gishiri, wanda nassi ya tabbata a kansu, da duk kuma abin da yake iya tsayawa a makwafinsu, kamar irin su shinkafa, masara, hatsi, riɗi da sauransu, da dangin abin da ake dafawa kamar irin su wake, dangin wake da sauransu. Amma ɓangaren abin da ya shafi abin da ana iya cinsa, amma abu ne da baya iya tsayawa a matsayin abinci na dindindin, ko kuma abu ne da baya iya ajiye shi ya daɗe a ajiye, to shi nan riba ta jinkiri tana shigarsa, amma riba ta fifiko ba ta shigansa. Misali kamar nama, kamar madara a wajen Malikiya, kamar duk wani vinegar, kamar duk wani wato ji da ake sha, duk irin man zaitun, irin 'ya'yan itace na marmari kamar inabi da zaitun, inab da zaitun da sauransu, sun yi saɓani a wajen abin da shafi tin, suka riskar da zuma da sukari, duka sun haɗa su. To su wa'annan riba ta jinkiri tana shigar su, amma riba ta fifiko ba ta shigar su. Abinda baya zama a matsayin qut, abincin ɗan adam na dindindin, wanda zai iya zama ya ta ci ya rayu a kansa, sannan ba abu ba ne da yake iya azuwa, ana iya cin sa amma bai azuwa ya daɗe a ajiye. To a Malikiya riba ta jinkiri tana shigarsa, amma riba ta fifiko ba ta shigansa. Da haka kana iya sayar da kashin dankali guda ɗaya da kashin dankali guda biyu, babu matsala. To amma ba za ka wato amma ba za ka sayar da kashin dankali da kashin dankali da fifiko ba, abin nan da jinkiri ba. An gane ko? Ka bani buhun dankali, zan je in sarrafa, sati mai zuwa zan kawo maka buhunka na dankali. To wannan baya halatta a Malikiya. Amma nan take ina da buhu ɗaya na dankali, wani kalar dankali ne fari mai zaƙi, irin na wajen mai hitowa daga wajen tudunni da sauransu, irin mai zaƙin nan. Shi kuma wannan ɗan Najeriya ne, wani bosa-bosa ne haka, bai da daɗi. To yana halatta in baka buhu ɗaya ɗan tudunni, kai kuma ka bani buhu biyu ɗan Najeriya. An gane ko? A Malikiya suka ce nan babu laifi, tunda ba abu ba ne da ake iya ajiye shi. Kun gane ko? Ana iya samun fifiko, ba laifi, amma jinkiri ne bai halatta ba. Abinda fifiko yake zama haramun shine abinda ake iya ajiye shi, kamar dangin hatsi, alkama, wake da sauransu. Mun gane? Wannan shine abinda a Malikiya suka tafi a kansa. Amma dangin kayan marmari da sauransu, kayan marmari irin su tuffa, irin su kankana da wane ne, kana iya sayar da biyu da ɗaya, ka ba da biyu a baka ɗaya, ko a baka biyu ka bayar da ɗaya, ba laifi. Sai dai jinkiri ne ba su yarda da shi ba. In dai za a yi musayar irinsa da irinsa da jinkiri, to wannan ba su yarda da wannan ba. Amma idan jinsin sun saba, to wannan babu laifi, ana iya samun sai ku sayar yadda kuke so idan jinsin ya saba. Idan jinsin ya saba, kenan za ka sayi, za a sayar da wato ainihin abin da yake a hatsi ne, za a sayar maka hatsi ka bayar da wake, to nan babu laifi. Ana iya samun fifiko a nan hatta a Malikiya, tunda jinsin ya bambanta. Tunda jinsin ya bambanta, abinda ake so dai ya zama hannu da hannu, kar a samu jinkiri. Shi Imamu Maliki yana ganin hatta kwai baya halatta a sayar da shi da fifiko, saboda a wajen Imamu Malik kwai ana iya ajiye shi, ana iya ajiye kwai ya daɗe a ajiye shi. Yana ganin ba a iya sayar da kwai da fifiko, wato saboda abu ne da ake iya ajiyewa. Amma a wajen Muhammad ibn Abdullah bin Abdul Hakam, shi yana ganin a kwai bai azuwa, kwai ba abu ba ne da ake iya ajiye shi, da ya dan ɗauki lokaci kaɗan lalacewa yake yi. Da haka shi a wajensa tun da kwai baya daga cikin abin da yake azuwa, to kaga riba ta fifiko ba ta shiga cikinsa. Wannan kuma shine ra'ayin Imam al-Auza'i. Hanabila, mazhabar Hanabila, an nakalto maganganu guda uku daga Imamu Ahmad bin Hanbal, amma maganar da suka dogara da ita a mazhabarsu shine ra'ayin da ya dace da ra'ayin Abu Hanifa. Suna mazhabar Ahmad bin Hanbal, ra'ayinsu wanda shine mashhuri a mazhabar, wato shine ra'ayin da ya dace da mazhabar Abu Hanifa, shine ya kasance abin abu ne da ake iya auna shi, ya kasance abu ne da ake iya auna shi ta fuskar awo ko sikeli, kwano ko sikeli. To shine fito riba tana shiga cikin wannan abun. Rabi'atul Ra'ayi, wanda malami ne na Imam Malik, shi ya tafi zuwa ga cewa dukkan abin da zakka take shigarsa, to riba ma tana shigarsa. Duk abin da zakka take iya shigarsa, dangin kayan abin da suke ake iya fitar musu da zakka, to shi ma kuma ana iya riba tana shigansu.
Wannan ra'ayin Rabi'atul Ra'ayi kenan. Ibn Sirin da Hammad bin Salama, Hammad bin Sulaiman da kuma Sa'id bin Jubair sun tafi zuwa ga cewa wato riba tana gudana ne a cikin dukkan abin da yake jinsi ɗaya ne mutlaƙan. Duk abin da yake jinsi, ko da wannan roba ce, to baya halatta ka sayar da ita roba ɗaya a baka roba biyu, ko me su mutlaƙan, ko ma me, abinci ne ba abinci ba ne, ko ma miye, in dai za a yi musayarsa to dole daidai wa daida, in dai iri ɗaya ne. Baya halatta ka ba mutum bik ɗaya baka bik biyu, bayro wannan na rubutu, dole sai an yi su daidai wa daida, kuma kar a samu jinkiri. Wannan shine ra'ayin wannan manyan malaman, shine ra'ayin Ibn Sirin, Hamad bin Suleiman, Sa'id bin Jubair, duk sun tafi akan wannan. Ko ma menene, to kar a samu fifiko, ko in dai jinsi ɗaya ne to dole a yi shi mislan bi mislin, yadan bi yadin. Mazhabar Zahiriya su suka tafi zuwa ga cewa riba ko ta bashi ce ko ta kasuwanci ce ba ta shiga sai cikin dangogin nan guda shida da hadisi ya ambata. Iya guda shidan nan ne, duk abin da ba su ba riba ba ta shiga. Dangogin guda shida kuma su ne mai dabino da alkama da sha'ir da gishiri da zinari da azurfa. Duk abin da ba wannan ba to riba ba ta shiga. Su hatta cikin saifa da naira, saifa da naira da duka riba ba ta shiga cikin wa'annan, saboda ba zinari da azurfa ba ne. Sannan kuma hatsi da wake da shinkafa duka riba ba ta shigansu a wajensu, saboda ba sa daga cikin wa'annan abubuwa guda shida da abin nan da hadisin ya ambata. Sun gina wannan akan ra'ayinsu na ba su yadda da kiyasi ba, su ba su yadda da kiyasi ba, sai abin da nasi ya zo da shi a zahiri. Wanda kuma wannan abin da suka faɗa daga cikin magabata ra'ayi ne na Qatada bin Du'amatu Sadusi. Qatada cikin tabi'ai shi ma yana da wannan ra'ayin, wanda kuma ra'ayi ne da Ibn Aqil al-Hanbali dan mazhabar Hanabila ne, amma shi ma ya fi karkata zuwa ga wannan ra'ayi na Zahiriya. Haka Imamu San'ani mai littafin Subulus Salam shi ma tare da wannan ra'ayin yake. Imamu Shaukani mai littafin Nailul Autar shi ma tare da wannan ra'ayin yake. Siddiq Hassan Khan tare da wannan ra'ayin duka suke, cewa riba ba ta shiga sai cikin wa'incan dangogin guda shida da hadisi ya ambata. Sai dai wa'innan guda biyun na ƙarshe, Shaukani da Siddiq Hassan Khan, su sun ce amma tana iya shiga cikin inabi, tana iya shiga cikin inabi saboda an samu hadisin Umar ibn al-Khattab wanda ya zo hadisin Abdullahi dan Umar, Umar ibn wato Abdullahi bin Umar ibn al-Khattab wanda ya zo a cikin Bukhari da Muslim, wanda manzo Allah yake cewa, wanda yake cewa naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil muzabana, manzan Allah ya hana bai'ul muzabana, shine an yabi ar-rajulu thamara ha'itihi in kana nakhlan bi tamrin kailan. Bai'ul muzabana shine al-muzabana shine mutun ya sayar da dabinan gonarsa idan dabino ne, da dabinon da yake ƙasa, dabinon da yake jikin wato itaciyarsa, sai ya sayar da shi da dabino da yake hannu. An gane ko? Kana da dabino nan a aune a ƙasa, sai ka sayar da shi da dabinon da yake jikin iccensa, shi ake cikin bai'ul muzabana. Manzo Allah ya hana wannan. Yace wa in kana karaman an yabi'ahu bi zabibin kailan, haka idan inabi ne shi ma annabi ya hana ka sayar da shi da zabib, a awo na zabib. Ce ba wannan kaga inabi na gashi can ko? Eh, ka gan shi, eh, ka dube shi da kyau, na gan shi. To nawa zaka saye ka bani zabib? Kwano nawa zaka bani na zabib in baka shi, in sayar maka da shi? Manzo Allah ya hana wannan. Yace wa in kana zar'an an yabi'ahu bi kaili ta'amin, bi kaili ta'amin. Haka idan nau'in duk wata shuka, ko da hatsi ne a gona, hatsi a gona yana jikin karansa, ba a girbe ba, ba a abin nan ba, ba a sussuke ba, sai ka zo ka sayar ba wani shi da buhunan hatsi sussukakku. Ce nawa za ka ga gonan nan ta ka dibe ta da kyau, eh, to buhu nawa za ka bani na hatsi in sayar maka da ita ka girbe? Manzo Allah ya hana. Ina ta fahimta. To muhallu shahid a nan suka ce kaga annabi ya ambaci inabi, kuma baya daga cikin waɗancan dangogin guda shida, kenan sai mu ƙara da shi. Suka ce to mun ƙara da shi mu a mazhabar mu inabi ma riba tana shiga cikinsa. Wa'annan guda biyun na ƙarshe, Imamu Shaukani da Siddiq Hassan Khan. To wa'annan shine maganganun malamai akan riba da illolinta. Abin magana da take mafi rinjayi, magana da tafi rinjayi shine abin da Imamu Shafi'i ya tafi a kansa, tsohuwar maganarsa, tsohuwar maganar Imamu Shafi'i, wanda kuma ɗaya ce daga cikin ruwayoyin Imamu Malik guda uku, wadda ba ita ce mashhuriya a mazhabarsa ba, kuma shine zaɓin Shehul Islam Ibn Taimiyya, kuma shine abin da Sa'id bin Musayyib ya tafi a kansa.
Cewa illar in a cikin zinari da azurfa ne, saboda kasancewar su kuɗi ne, illar saboda kasancewar su kuɗi. Da haka in sefa ce tunda kuɗi ne, in naira ce, in iro ne tunda kuɗi ne, to riba tana shiga cikin su, baya halatta a yi musanyar su da fifiko ko da jinkiri. Idan kuma ba zinari da azurfa ba ne, to saboda kasancewar su abinci ne da ake iya aunawa. Mu kiyaye wannan, abinci da ake iya auna shi. Saboda haka riba ba ta shiga cikin abin da ake ci amma ba a iya aunawa. Duk abin da ake ci amma ba a auna shi, to riba ba ta shiga cikinsa. Sannan kuma duk abin da ake iya auna shi amma kuma ba abinci ba ne, shi ma riba ba ta shigansa. Ana auna zumunti amma ba abinci ba ne, ana auna ƙasa amma ba abinci ba ce, to riba ba ta shiga cikinta. An gane ko? Ana sayar da dankali amma ba a, ana cin dankali amma ba a auna shi, shi ma riba kaga ba ta shiga cikinsa, ba ta shiga cikinsa. Sai abin da yake abinci ne kuma ana iya auna shi. To su Malikiya sai suka sa ƙarin iddikhari, kasancewarsa abinci da za a iya zama abincinka na dindindin, sannan kuma da zai iya kasance za a iya ajiye shi ya daɗe a ajiye. Amma waɗannan sharuɗa guda biyu malamai sun cire su, suka ce idan aka ce sai abin da yake abinci ne, to daga cikin dangogin riba guda shida da hadisi ya ambata, ya ambaci hadda gishiri. Haka ne, a cikin hadisin ya ambaci hadda gishiri. To za ka iya ajiye gishiri ka yi ta ɗebowa ƙurus-ƙurus kana ci, ka ci ko hannu da gishiri kana ci. Abin da za ka iya ci ka ƙoshi, shinkafar da za ka iya ci ka ƙoshi, idan ka ci gishiri rabinta mutuwa za ka yi. Ina wata fahimta. Shinkafar da za ka iya ci ka ƙoshi, in ka iya cin rabin kilo ka ƙoshi, to in ka ci kar na kilo na gishiri mutuwa za ka yi. Abin da za ka iya ci ka ƙoshi, in ka ci rabin sa gishiri, in ka ci gishiri rabin sa, to kashe ka zai, mutuwa za ka yi. Ashe gishiri ba abinci ba ne, abu ne da ake sa shi cikin miya ya taimaka miya ta yi daɗi, amma kuma yana daga cikin abin da aka ambata riba. Ashe ba a sharɗanta qut a ce sai abin da yake mai abinci ne na dindindin wanda mutum zai iya rayuwa a kansa, ba zai zama sharaɗi ba. Sannan kuma cewa sai abin da yake muddakar, abin da ake iya ajiye shi ya daɗe a ajiye, su kansu Malikiyan sun yarda da nama, riba tana shiga cikinsa, sun yarda nono, riba tana shiga cikinsa, sun yarda kwai, riba tana shiga cikinsa. Kuma wani abubuwa ne da ba a iya ajiye su, abubuwa ne da ba a iya ajiye su. To da wa'annan dalilan da wasu dalilan wanda ba wannan ba, malamai suka ce wa'annan sharuɗa guda biyu na kasancewarsa wato ya zamo abinci ne da ake iya rayuwa da shi dindindin, sannan kuma ya zamo mudakhar, abin da ake iya ajiye shi ya daɗe a ajiye, wannan baya shiga cikin sharaɗin riba. Abin da yake shiga shine ya zamo abin da ake iya aunawa, abinci ne kuma wanda ake iya aunawa. To wannan ra'ayin shine zai iya haɗa maka hadisan can duka da muka ambata, waɗancan hadisai duka da muka ambata, wannan ra'ayin zai iya haɗa maka hadisan duka ka yi aiki da su. Amma idan ka ɗauki wani ra'ayi wanda ba wannan ba, to kuma sai ka bar wani hadisi wanda ba wannan ba, sai cikin hadisan da suke magana dole sai ka ajiye wani baka yi aiki da shi ba. Abin da zai haɗa maka duk waɗannan hadisan ka yi aiki da su shine wannan ra'ayin, domin kowane hadisi zai iya ƙayyade ɗan uwansa, wannan zai ƙayyade wannan, wannan zai ƙayyade maka wannan, sai zama dukkanin su hadisan da suka yi maganar riba za ka iya aiki da su ƙarƙashin wannan fahimtar. Shi yasa hatta Ibn Qudama al-Maqdisi, wanda babban malami ne na mazhabar Ahmad bin Hanbal, shi ma akan wannan ra'ayin yake. Da haka wannan ra'ayin shine abin da na fi gamsuwa da shi, wallahu a'lam. Fakhruddin Razi a tafsirinsa da ya zo ya ambaci hikimar da ta sa aka haramta riba, ya ambaci sababba guda huɗu da suka janyo aka haramta riba, hikima da ta sa aka haramta riba. Ya ce sababi na farko, saboda a cikin riba akwai cin dukiyar mutum ba tare da ka bashi wani abu a madadinta ba. Idan ka ba mutum jika 10, ya baka jika 11, to ita jika ɗin nan ba ta da muƙabili ta nan ɓangaren. To kaga ka ci dukiyarsa ba tare da wani muƙabili ba, baya halatta wannan. Wannan baya halatta. Wanda kuma malamai sun ambaci abin da ya sa shi kuma kasuwanci ya halatta, duk da kana ganin ai kuɗin da suka bayar ya fi wanda aka sayo shi, amma shi kasuwanci ya halatta. Mun ambaci kaɗan daga ciki a baya, ba sai mun maimaita ba. Sannan abu na biyu, zakkewa riba, mutane zama suna ta'ammuli da riba, wannan yana hanawa mutane Shiga harkoki na ayyuka na wahala. In dai har mutum ya saba cin riba, zai zauna ne kawai a ofis yana jiran riba, ba zai je yi kasuwan noma ba, ba zai je yi kasuwanci ba, ba zai je yi kira ba, ba zai je yi fawa ba, ba zai je yi gini ba. Duk wata sana'a da za a sha wahala ba zai je yi ta ba. To sai mutane kawai ole da su ɗauki kuɗi su je su buɗe kamfanoni, wani ya buɗe wani babban kamfani, wani ya buɗe babbar gona ta kasuwanci, ya ɗauko talakawa mutum 100, mutum 200 matasa ya ba su aikin yi. Ba zai haka ba, sai dai kawai ya ɗauki kuɗin ya je ya kai banki, ana ba shi kuɗin ruwa. Shi kawai ya fi gane mu wannan, saboda ya saba cin riba. Sai dai ya ɗauki maƙudan kuɗi ya kai banki, ya koma ofis ya zauna. In kana son kuɗi ka zo a baka bashi da ruwa. Yana da miliyoyin kuɗi da zai iya buɗe wani kamfani a ƙauyensu ko a babban birnin garinsu, wanda za a isa mutum 1000 talakawa su ci ƙarƙashin wannan kamfanin, shi ma kuma yana samun riba. Amma ba zai iya yin wannan ba, da yana ganin abin da sai an sha wahala, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Ga inda za ka farautar bushiya daga zungura sai ɗauka, ga inda ba za ka sha wahala ba. To sai zamo mutane sai su ta fama da rashin aikin yi. Masu kuɗi sun ƙi buɗe kamfanoni, sun ƙi buɗe masana'antu, sun ƙi buɗe harkar noma da harkar kiwo, harkar kiwon kaji, harkar kaza, duk ba za su yi wannan ba, dan suna ganin akwai asara a cikin wannan. Wannan kuma babu asara a ciki, ba san asaran sai an je lahira ba ne. To wannan sai ya kashewa musulmi gwiwa, ya kashewa musulmi gwiwa. Duk wani abu da za a je a yi na wahala don a samu ci gaba ba za su aikata ba, sai dai su zamna suna cin riba. To kaga duk wanda ya saba cin riba haka halinsa zai kasance, jikinsa zai yi nauyi wajen tashi ya yi duk wani abu da za a samu ci gaba. To wannan kaga idan ya yaɗu cikin mutane, to abubuwa da mutane suke samu na amfani tsakanin junansu zai yanke, domin maslahar duniya tana cikin tsare-tsare na kasuwanci da sana'o'i da kaza. Maslahar duniya dole sai da sana'a, dole sai da kasuwanci, sai da kiwo, sai da noma, sai da kaza. Gwargwadon yadda waɗannan abubuwan suke yin karanci a cikin al'umma, gwargwadon yadda mutane suke samun matsala a cikin maslahohin rayuwarsu. Maslahar rayuwar al'umma dole sai ana sana'a, sai ana kasuwanci, sai ana noma, sai ana kiwo, sai ana sana'o'i da ƙere-ƙere da sauransu, sana'a al'umma ta ci gaba. Gwargwadon yadda al'umma take samun ci gaba a waɗannan ɓangarorin da muka ambata, wato al'umma suke matsakaimi wajen aikata wani abu, gwargwadon yadda al'umma za ta riƙa ci gaba koyaushe. Amma idan ya zama mutane ba sa noma, ba kiwo, ba sa so, ba sa sana'a, duk wani abu da za a yi da a samu ci gaba al'umma ba su damu da wannan ba, sun zauna sai cin riba sai cin hanci, to kullum baya za su yi ta komawa. To wannan shi yasa aka haramta riba, saboda kowa ya tashi ya sana'a, mai noma yayi, mai kiwo yayi. Illa ta uku, hikima ta uku, ta'amuli da riba yana bayuwa zuwa ga yanke duk wata dangantaka ta kyautatawa da taimakakeniya tsakanin mutane. Shari'a ta bai da damar a yi taimako, in mutum ya zo ka taimake shi, ka bashi sadaka ko kuma ka bashi bashi ya je ya buƙatar sa lokaci ya zo ya dawo maka da kuɗinka, saboda a samu cuɗe ni in cuɗe ka, taimakakeniya. Idan mutane suna ta'ammuli da riba, to yanzu wannan abubuwa da shari'a ta shar'anta wanda yake haifar da taimakakeniya tsakanin musulmi zai zo ya yanke. Idan ka zo neman bashi wajen mutum, ba zai baka bashi ba haka banza, inda an halatta riba to haka zai kasance. Ba zan baka bashi ba sai in ka yadda in zaka maido zaka karo jika kaza, in zaka maido ka karo kaza, to zan baka. Sai zama duk wani taimakakeniya tsakanin musulmi ya yanke. Wannan kuma sai ya janyo mai gaba da hasada da yankewa tsakanin juna. Domin mutumin da ya zo ya baka bashi jika 100 da nufin zaka kawo masa jika 110 bayan wata biyu, wata biyu suka yi baka da, ka koma ya ƙara maka lokaci, ya ƙara maka ruwa, lokacin ya yi baka da abin biya, ka ƙara komawa ya ƙara maka kuɗi, ya ƙara maka ruwa, ƙarshe kafin ka samu abin biya kuɗin sun kai jika 300. Ka karɓi jika 100 a wajensa, yanzu za ka ba shi jika 300. Dole za ka ji haushi, ka ji baƙin ciki lokacin da za ka ba shi wa'innan kuɗin, kuma dole za ka ji kana ƙinsa a ranka. Amma da aka haramta riba, to dole za a koma a yi aiki da waɗancan hanyoyi da shari'a ta bayar wanda suke haifar da dangantaka tsakanin musulmi. Sadaka, ka bashi sadaka idan ba za ka iya bashi bashi ba. Wani iya zo ka kalle shi kaga wannan anya ko zai iya biya na bashin nan, To ya zo neman jika 50, ba shi jika 10, ka ce wannan sadaka ce, kuma ka je ka nema a gaba. Kaga sai ka bashi sadaka, ko kuma ka bashi bashin, a yi a rubuce da komi. Ayar bashi tana nan gaba, za mu cin mata insha Allah. A yi da komi, lokaci ya kawo maka. Kaga an samu taimakakeniya. Mutum yana cikin matsala, bai da lafiya, matarsa ba ta da lafiya, ya zo wajen ka neman bashi jika 100, ka ɗauka ka bashi, aka je aka yi wa matarsa magani, uwar 'ya'yansa ta dawo tamar cikin iyali, ta yi masa tuwo, ya ji daɗi, dole zai ce Allah ya maka albarka. Kuma in ya zo baka kuɗin, dole zai yi farin ciki, kuma ya je yana ƙaunanka, saboda ka warware shi a lokacin da yake cikin matsala. To kaga ashe hana riba shi zai sa a samu wannan taimakakeniya tsakanin musulmi. Abu na huɗu, galibi wanda zai je ya nemi bashi zaka ga talaka ne, wanda shi kuma zai bayar da riba zaka ga mawadaci ne. Wannan shine galibi. To idan aka halatta riba, sai zama mawadata ne za su riƙa amfani da damar da suka samu daga talakawa, suna murkushe su, suna matsar su yadda suke so. Kamar an ba wa masu kuɗi wata dama ce akan talaka su murɗe ka yadda suke so. Wani zai baka bashi, ya ta ƙara maka ruwa, ya ta ƙara maka ruwa, sai ka rasa yadda zai ce to gonanka ta gado wanda da ka gada ta gadin gadin, aje a yi mata kuɗi. Kana ji kana ganin gonar kakanka ta zama tashi, gidanka na wuri kaza aje a yi gwanjan shi tunda ka kasa biya. Haka zai maka. Ba haka banki yake yi ba? In ka ci bashin banki ka kasa biya, ya ake yi? Ba haka ake yi? To shi ma haka zai yi maka, ya ta ƙara maka ruwa, ya ta har abin ya kai ta yadda ba za ka iya biya ba. Dole a sayar da gidanka, dole a sayar da gonarka. To duk wanda ko ya zo ƙwace maka gonarka da kake noma kana ce da iyalinka, ba inda za a yi ku yi soyayya da shi. Dole ka ji shi kullum kana kinsa, baka ƙaunar ganinsa. Saboda haka halatta riba kamar bawa mawadata dama ne su riƙa murɗar talakawa, suna matsar su, suna ribatar talaucinsu, suna ƙwace gonakinsu da gidajensu na gado. Da ya ga ka gado wani kare ga iyayenka, ya yi daidai wurin da yake so ya ɗora shago, ya yi daidai, kuma bai san in ya zo ya ce ka sayar ba za ka sayar ba. Ya ce a ka bar, za ka so kake ka gina wa 'ya'yanka. To sai ya baka bashi da gangan, kawai zai haɗa yadda zai ya baka bashi, ya ta ƙara maka, ci ai ta yi Alaji ba komi wannan, ai ba komi wannan, ai tsakaninmu ne, ya yi kama ba wata matsala. Allah Alaji kuɗin nan ba su samu ba wallahi, sai a yi haƙuri, ka je ba komi wani, ai ana tare, ka je ba matsala nan gaba ai. Haka zai taimaka, zai taimaka, sai sun kai ta yadda ba za ka iya biya ba, ce to karanka na daidai kwanan nan ta wuri kaza shi. Yawa kun ba da ka iya, dole ko shari'a aka zo ya abin nan kada ka zai. To wannan shine hikima da ta sa aka haramta riba, wanda Imam Razi ya faɗa. Allah ta'ala ya ce wa ahallallahu al-bai'a wa harrama riba faman ja'ahu mau'izatun min rabbih fantaha wa lahu ma salafa wa amruhu ila Allah wa man ada fa ulaika ashabun nari hum fiha khalidun. Wannan jumlar sai mun zo karatu mai zuwa za mu tashi daga kanta. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada, kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.